Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Ƙanwar Matata, wallafar matar Sayyadi. Da fatan za mu sauraro lafiya. Marubuciyar ta fara da, "Ƙanwar Matata ba ƙirƙirarren labari ba ne, sai da na sami yadda da aminta wayanda labarin ya shafa sannan na rubuta shi. Da haka idan ya yi shige da naki irin labarin, arashi aka samu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar Matata, kashi na ɗaya. Kuka take yi sosai a gaban daktan tana faɗin, "Na rantse da girman Allah dakta, ban taɓa yin sex ba a rayuwata. Ban san ta yadda aka yi wannan cikin ya shiga ba, sai dai idan ture aka yi min." Shiru Dr. Kamal ya yana kallonta, irin kallon ta daina masa hankalin nan. Daga shiga jikinta gaba ɗaya fahimci ita ɗin ba mai kamun kai ba ce. Wando ne pencil a jikinta, sai riga da ta ɗora masa monkey jacket a kai. Kanta kuwa wani uban kitson attach ne, wanda aka yi mata shuku Ghana weaving, kalan maroon da baki. Gaba ɗayanta ba ta yi kalan mutunci ba, hatta farcen hannunta artificial ne irin zaƙo-zaƙo ɗin nan. Gashin idonta ma artificial ɗin ne, su ma sun yi zaro-zaro da su. Kallon result ɗin da ke hannunsa ya yi, wanda ya nuna masa 2 weeks pregnancy a jiki, sannan ya kuma ɗagowa ya kalle ta tare da miƙa mata yana faɗin, "Scanning machine ba zai taɓa yin ƙarya ba. So uku kenan ina tura ki ana yi miki scanning. Na ƙarshen nan ma da kaina na je ne miki saboda confirmation. Amma duk da haka result ɗin ɗaya ne. Don haka ya rage naki ki koma ki yi tunani da kyau a inda kika samo cikin jikinki. Kin ga patient da yawa suna jira na a waje, don haka na gama da ke." Faɗin Dr. Kamal yana nuna mata hanyar waje. Dan tuntuni yake ta danne fushinsa. Ya tsani ya ga mace mara kamun kai a rayuwarsa. Wani irin kuka ta kuma fashewa da shi tare da faɗin, "Dan Allah da." Bata kai ga ƙarasa maganar ba, ya nuna mata ƙofa a fusace tare da faɗin, "Ki ɓace min da gani yanzu nan kafin da kira security ya waje da ke. ‘Yan iskan yara, ƙanana da ku sai biye biyan maza saboda abin duniya. Sai bayan sun ɗura muku ciki sai ku zo kuna kuka, wai ku ba ku san yadda aka yi kuka yi cikin ba, saboda kun raina mana hankali. Idan kuma aka sakar muku fuska sai ku fara roƙo akan a zubar muku da cikin. Dama Allah ya riƙa ɗaukar rayuwarku lokacin da ake ƙoƙarin cire muku cikin. ‘Yan iska kawai." Dr. Kamal ya faɗa. Ita kuwa tun lokacin da ya buga mata tsawa na farko, ta yi saurin ɗaukar handbag ɗinta, tare da fefar da ya turo mata, ta fita da sauri gabanta na faɗuwa. Don ta tsorata sosai da yanayin dakta. Fita ta daga asibitin gaba ɗaya, sai da ta yi nisa da asibitin sannan ta nemi waje ta zauna gindin wata bishiya, tana kuka sosai. Wata mota ce ta zo ta wuce ta gabanta da gudu, can kuma motar ta dawo da baya har inda take. Sauke glass ɗin mai motar yayi tare da faɗin, "Hi babe." Wani irin ɗagowa ta tare da watsa masa harara, sannan ta mai da kanta tsakanin cinyoyinta tana kuka. Mai motar ko ya ja motar sa ya bar wajen yana baɗa mata ƙura. Tashi ta soma tafiya a hankali, daidai lokacin da aka yi wani rugugi alamun haɗuwar hadari sosai. Da sauri ta kalli sama, ta ga dab take da zubar da ruwa. Bata damu ba, ta ci gaba da tafiya. Ko taku 5 bata yi ba, aka tsuge da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Bata fake ba, ta ci gaba da tafiya da ƙafa. Dan ji take yi ruwan saman kamar zai wanke mata halin da take ciki. Sai da ta ga bata iya ganin gabanta da kyau, sannan ta samu wata 'yar rumfa da wasu tsirarin mutane ke ciki a tsaye, wanda kusan gaba ɗayansu 'yan acaɓa ne da passengers ɗinsu. Ruwan nan ya kai tsayin awa guda kafin ya fara sassautawa saboda lokacin gab da magariba ne. Yayyafi ake irin wanda zai iya jiƙa mutum jagab ɗin nan. A haka ta kuma shiga ruwan ta dinga tattakawa. Duk da irin nisan da gidansu ke da shi, haka ta tako da ƙafa tun daga wani ƙaramin private hospital da ke Fire Brigade da ke Tudun Nufawa har Jos Road by Abeokuta Street. A wannan lokacin haɗiga take yi tun daga tsakiyar kanta har cikin pants ɗinta. Ko da ta tura ƙofar gidansu ta shigo, babu kowa a tsakar gidan kamar da yadda ta zata. Sai ta yi saurin shiga ɗakin su. Kwance ta tarar da Na'ima akan gado, ta yi ɗaiɗai tana waya. Sai faman juye-juye take yi daga farkon gadon zuwa ƙarshe. Kallo ɗaya ta mata ta ɗauke kai tare da ajiye handbag ɗinta akan side drawer. Sannan ta fara cire monkey jacket ɗin, ta ajiye a gefe, ta zame dogon jeans ɗin jikinta. Ya kasance daga ita sai pant, sannan ta nufi wardrobe, ta ɗauki zani ta ɗaura a ƙugu. Ta zame pants ɗin shi ma ta ajiye a gefe. Sannan ta fara unbutton shirt ɗin jikinta, ta cire har da bra, sannan ta ja zanin ta sama. Zare ribbon ɗin kanta ta yi, ta haɗa da jiƙaƙƙun kayanta da ta cire a wani bucket yellow mai tambarin Maggi Star da ba ruwa a ciki. Sannan ta ɗauki towel wanda yake hannun wardrobe ɗin, ta rufe kanta tare da ɗaukar butata da babu mai taɓawa a cikin gidan. Ta fita ta nufi bayinsu da ke tsakar gida. Ta yi fitsari ta kama ruwa ta fito daga bayin ta ɗaura alwala sannan ta koma ɗakin. Wardrobe ɗin ta buɗe ta ɗauki doguwar riga jallabiya ta saka. Towel ɗin da ta fita da shi kuma Ta yi amfani da shi ta goge jiƙaƙƙen attachment ɗin kanta. Sannan ta ɗauki hijabi ta saka tare da shimfiɗa dadduma. Ta tada sallar magariba. Har ta idar da sallar Na'ima bata gama waya ba. Kuma babu abin da take faɗa sai dai TikToks, ita da wanda take wayar da shi. Juyawa ta kalle ta kamar na daƙiƙa 3. Sannan ta cire idanunta ta mayar kan kwan fitilar da yake kawo haske a ɗakin, alamar an kawo wutar lantarki. Miƙewa ta nannaɗe dadduma ta mayar da ita inda take. Sannan ta cire hijabin jikinta, ta ninke, ta ajiye, sannan ta ɗauki electric kettle ta cika ruwa a ciki ta jona. Tana jonawa ana ɗauke wutar. Kafin ta yi wani yunƙuri suka ƙara dawo da ita. Hamdala ta yi a cikin zuciyarta, sannan ta bar wajen ta dawo kan kujera one seater da ke ɗakin guda ɗaya tal. Ta zauna tare da haɗa kai da gwiwa. Tana tunanin ta ina ciki ya shiga jikinta, ba tare da namiji ya yi penetrating jikinta ba. Wasu hawaye masu zafi suka shiga gudu a kuncinta. Me zan ce masa yanzu? Yau auren mu saura sati 4. Kuma na yi masa rantsuwar ban taɓa sanin wani namiji ba a rayuwata. Sai kuma ga ciki yanzu. Ta ina zan fara masa wannan bayanin ya yarda da ni? Na mutu. Shi kenan, wannan ma zai gudu kamar sauran. Ni ma ba zan taɓa aure ba kamar sauran ‘yan uwana. Na shiga uku na. Ta faɗa a cikin zuciyarta tana hawaye. Daidai lokacin da ta soma jin shu, alamar ruwan da ta saka a kettle ya soma tafasa. Cikin sauri ta isa wajen ta kashe socket ɗin, sannan ta zare igiyar kettle ɗin tare da ɗaukar kettle ɗin, ta juye ruwan zafin a cikin wani bokiti. Ta fita ta nufi wajen famfo ta kunna ruwa. Kasancewar ruwan na zuba da uban gudu, sai take yi tana saka hannunta don jin yanayin zafin ruwan. Kashe famfon ta yi bayan yanayin zafin ruwan ya mata daidai. Ta ɗauki bokitin ta kai ruwan bayi, sannan ta dawo ɗaki ta ɗauki soso da sabulun wankanta ta fita. Kuma har lokacin yayi ta Na'ima bata gama wayar da take yi da saurayinta ba. Bayan kamar minti 15 ta fito daga bayin. Daidai lokacin da mahaifiyar Lami ta fito daga nata ɗakin tana faɗin, "Sara, ashe kin dawo cikin gidan nan? Shine ba za ki iya zuwa ɗaki ki faɗa min kin dawo ba saboda bakar mugunta irin taki? Duk saboda kar ki san min abin da kika samo ko? Daɗin abin da ya bake kaɗai na haifa ba." Turo baki Sara ta da faɗin, "Ni fa Lami asibiti na je ba wani waje ba, Allah ya kiyaye in yawon banza." Riƙe baki Lamin ta tare da faɗin, "Iye, za ki ci ubanki ne, shegiya a sarariyar yarinya. Da kyanki za ki je ki lalata kanki. Uban wa kika gani yayi aure a cikin yayinki su huɗu ga sunan kina gani? Kuma a cikin ku babu wacce bata kawo abin arziki cikin gidan nan ba. Ku shida Allah ya kashe ya bani dan ya wanke min bakin cikin halin da mahaifinku ya saka ni a ciki. Shekara da shekaru ciwon zuciya bai banni ba. Amma babu wulakantacciya mara mutunci da rashin son ci gaban uwarta sai ke Saratu. Kai Allah ya wadaran naka ya lalace. Kin nane a jikin namiji guda ɗaya, ɗan iskan yaro da ba wani abin arziki gare shi ba. Kin kafa ƙahon zuƙa, shi kike so sai kin aure shi. To don ubanki shine ajalinki da ƴan ƙananan shekarunki. Yaro ɗan iska sai fanka ma shi ba uban kowa ba. Zan ga yadda za a yi auren nan wallahi, za ki ci ubanki, da ni kike zancen." Da kallo Sara ta bi ta ta shige ɗakin da shine mallakin mahaifinsa a gidan. Ta ji matsaye da bokita a hannunta. Sanyi na busa ta kafin ta ja kafafunta da suka yi mata sanyi ta shige ɗakin su. Tiris ta ja ta tsaya lokacin da ta ɗaga labule tana kallon Na'ima, wacce ke riƙe da takardar result ɗin da ke nuna Saran tana da juna biyu. Cikin sauri Sara ta faɗa ɗakin tare da wacce takardar a hannunta, tana mai hararar Na'iman. Na'ima ma harara take maka mata tare da faɗin, "Munafuka annamimiya. To yau asirinki ya tonu. Ashe ke ma sheƙi aiki kike yi a wajen. Amma idan kin shigo gida sai ki riƙa nuna kaman ke ta Allah ce. To yau dai asirinki ya tonu, kuma wallahi sai na faɗa wa Lami." Tana faɗin hakan tai saurin sauka daga kan gadon. Ta bangaje Sara ta fice daga ɗakin, tana kwala kiran sunan Lamin. Da sauri Lami ta fito daga ɗakin mijin nata tare da faɗin, "Lafiya haka Na'ima kike kwala min kira? Ko wani abin alkhairin ne ya samu?" Faɗin Lami, daidai lokacin da Nuratu, Hassana da Marfu'a suka shigo suna tambayar lafiya. Na'ima ko wata shewa ta tare da nuna ƙofar ɗakin su inda Sara ke ciki, tana faɗin, "Yau dai an yi walƙiya cikin gidan nan. Me mana gori da mun aje 'ya'yan shegu, ita ma tana gab da aje miki shegen jika a cikin gidan nan." Ta karasa magana tana mai kallon Lami da ta saki baki tana kallon ta. "Ke ban fahimta ba. Fitar da mu daga cikin duhu don Allah Na'ima." Faɗin Nuratu. Sai da Na'ima ta yi wani shegen guda, sannan ta yi nuni ga baya zuwa ga ɗakin su. Ta ce, "Ustaziyar gidan nan dai ciki ne da ita. Dama kwana biyun nan kullum sai in ga tana kuka. Idan na tambaye ta me yake damunta sai ta ce min ba komai. Ta yau dai bayan ta fita bayi zuwa wanka, sai na buɗe jakarta dan ɗauki turarenta in fesa saboda Ajib ya kira ni yana ƙofar gida. Sai na ga farar takarda a cikin jakar. Shi ne na ɗauko ta na buɗe. Nan kuwa ne arba da ciki har na sati 2 a jikin takardar." Gaba ɗaya wani irin shewa suka ɗauka har da tafawa. Nuratu ta ce, "Zancen gori ya ƙare a cikin gidan nan. Wallahi Lami yarinyar nan ta ƙara min rashin kunya ko kuma ta dakar min 'ya'ya a cikin gidan nan. Sai na ci uwarta yasin. Shegiya yar iskar yarinya mai mugun hali. Dama fa ni Lami tuntuni na gane Sara tana biye biyen maza a waje.
Abin da yasa take nuna mana kamar ba ta yi duk dan kar ta kawo wani abu a cikin gidan nan ne ya amfana da ita, saboda baƙar rowata da mugun hali. To yanzu dai an yi walƙiya. Wallahi duk abin da kike fita kina samuwa sai kin fito da shi kowa ya ci a gidan nan. Tunda mu ma duk abin da muka samu da ke ake cin sa. Ehe. Sai a lokacin Lami ta yi magana. Lalle yau na ga abin da ya girmi kakana. Dama haka halinki yake, Sara? Lallai. Dama an ce maka shinka yana tare da kai. Wai ni yau da na haifa a ciki na ce take kyamar bani abin da take fita tana samowa. To wallahi fitowa zaki ki faɗa min uban da ya miki ciki. Dan billahi lazi ba zan ƙyale shi ba. List zan yi masa na abubuwan da zai kawo cikin gidan nan. Dan ba zai yi in ciyar da ku ƴaƴana ba sannan in ciyar da ƴaƴanku. Ko su ƴan uwanki da kika ga ina ɗawainiya da ƴaƴansu biya na suke yi da samarinsu. Ki fito don ubanki Nuhu kafin na zo ɗakin nan na fidda ke. Sara da ke zaune bakin gado tana matsar hawaye. Ta miƙe ta fito ta tsaya nan daga bakin ƙofa, ba tare ta kalli inda su Lami suke ba. Sama kawai ta zuba wa ido tana kallon hadarin da ke ƙara haɗuwa. Au, ni in zo nan same ki ko? Shafaffiya da mai. Faɗin Lami a fusace kamar za ta yo kanta. A hankali Sara ta sako daga kan ɗan dandamalin ƙofar ɗakin nasu, ta nufi inda su Lami suke tana kallon ƙasa. Munafuka annamimiya makira, sai ki riƙa yin sumi-sumi kamar wata ta kirki. Ashe a bayan fage Allah kaɗai san abubuwan da kike shukawa. Za ki yi magana ko sai na hambare ki a wajen nan? Lami ta faɗa tana mai kai mata duka, ta yi saurin kaucewa. Lami, wannan yarinya fa ba magana za ta yi ba sai kin haɗa mata da duka. Kin fi kowa sanin irin taurin kai da kafiyarta tun tana ƙanƙanuwarta. Ke kika ba mu labarin idan ta yi zuciya ko nono kika bata bata karɓa. Idan kuma kika matsa mata ta kama, to ranar kan nonon ki kamar sai tsinke tsaba cizon da take danna miki. Ai wannan yarinya jaraba ce a gidan nan. Ita ta ɗebo halin tsoho kaf. Faɗin Hassana tana hararar Sara. Sara kuwa wani ɗagowa ta yi, ta watsa mata harara tare da faɗin. Idan ni annoba ce, ke kuma wulaƙantacciya tsinanniya, me zakin uban da ya sanadiyar zuwan ki duniya? Na gwammace in ta ɗebo hali da ɗabi'un mahaifina har ƙarshen rayuwata, dan ɗauki irin naku halin. Ko kunya ba kya ji, babu aure amma kin ajiye 'ya'ya uku duk shegu. Kuma a haka kike fita kina yawo kowa na kallon ki yana nuna ki a unguwa. Kun janyo mana abin faɗa da zai bibiyi tsatsan mu har ƙarshen rayuwarmu. Allah ya isa tsakanina da ku. Kun hana ni aure saboda mugayen halayenku. Duk wanda ya fara zuwa waje na ƙarƙarin shi sati ɗaya, shi ma kafin ya gano asalin su wane ne 'yan gidanmu, yana ganowa yake blocking ɗina kuma ba zai sake dawowa ba. Ta ƙarasa magana tana fashewa da kuka. Kan uban can. Lami, kina ji irin maganganun da iska yarinyar take faɗa a cikin gidan nan ko? Faɗin Hassana tana mai nuna Sara da hannu tana girgiza jiki. Kawo da fuska Sara tai tana mai kallon gefe. Lami kuwa daga hannu tai ta wanke fuskar Sara da mari. Sai da ta yi taga-taga za ta faɗi, sai Allah ya taimake ta ta tsaya da kafafunta. Tare da dafe fuska tana kallon Lamin, hawaye na zubo mata. Dan ubanki Nuhu, ita sa ake ce da zaki tsaya kina mata rashin kunya? Ta tara 'ya'ya shegu dan ubanki. Ke menene yanzu a jikinki? Shegiya, ke ma kina tare da abun gori amma kike yi wa wata. Za ki ci ubanki da ni a cikin gidan nan idan na kafa miki kahon zuƙa. Faɗin Lami tana nuna ta da yatsa. Lami, ke baki gano ta ba ne? So take ki mance da magana da kika soma na sai ta faɗi uban da ya mata cikin jikinta. Faɗin Marfu'a. Ƙwarai sai yanzu na fahimci zancen Marfu'a. To ban mance ba don ubanki. Uban waye miki tsirara ya kwashi albarkatun roman jikinki? Na ce wani shegen ne yanzu in fita in kwankwasa gidansu. Faɗin Lami tana mai janyo Sara gabanta. Sara kuwa wani kuka ta fashe da shi tare da dukawa a wajen tana faɗin. Ni dai Allah ya san babu namijin da na taɓa kaiwa jikina. Ni ban yadda ciki ya shiga jikina ba wallahi. Baki sake Lami da ‘'yan uwanta suka bi ta da ido. Na'ima ce ta yi ƙarfin halin faɗin. To a ruwa kika sha dan abu ta kaza ubanki? Ku ji min shegiyar yarinya za ta mai da mu ‘'yan iska, wa'inda ba san abin da yake musu ciwo ba. Lami kuwa tsabar takaici bata san lokacin da ta kai ƙasa inda Sara take duke ba. Ta shaƙo wuyanta tare da wanke ta da mari hagu da dama. Sannan ta tura ta baya da nufin ta faɗi ƙasa da bas. Sai ta dafe ƙasan da hannayenta duka biyu. Ku shiga ɗaki kowacen ku ta ɗauko lafiyayyar bulalarta. Ku yi ta jibgar shegiya har sai ta magantu kafin za ku ƙyale ta. Ni anya ko ba canja aka yi min a asibiti ba kuwa? Lami ta faɗa tana shurin Sara da ƙafafunta. Gaba ɗayansu kuwa dama cike suke da ita. Kowace ta ɗauko bulalanta a hannu ta yo kan Sara. Suka shiga lafta mata bulala ta ko'ina a jikinta. Tsaba zuciya irin na Sara ko gezau. Kuma gashi tana jin azaba duk sanda bulala ta sauka a jikin fatarta. Dan har rige-rige suke yi wajen bulala ta sauka akan fatarta. Ita burinta ɗaya, Allah ya sa wajen dukan nata su zubar da cikin da ke jikinta. Ta huta da mugun abin kunyar da take ɗauke da shi. Wallahi duk wacce ta ƙara kai duka jikinta sai ta bar gidan nan a cikin daren nan, tunda ba gidan uwarku ba ne. Faɗin mahaifinsa da fitowarsa kenan daga cikin ɗakinsa. Wani ya matsatsen tsoho wanda wahalar rayuwa duk ta gama cinye shi. Ya faɗa hakan hannunsa riƙe da sanda yana dogarawa, har ya ƙaraso inda Sara ke duƙe a ƙasa. Daga sanda da ya kamar zai maka wa Na'ima da ta ƙara ɗaga bulalarta za ta zabga wa Sara. Sai ta yi saurin ja da baya tana faɗin kul.
Wallahi kar ka kuskura ka taɓa ni da wannan ƙazamar sandar taka. Dan kana sauke min sandan nan a jiki ka ji na rantse maka sai na rama. Ta faɗi hakan ne tana zaro masa ido alama shi ma za ta kai masa bulala da ke hannunta. Sara ta miƙe a zafafa tana faɗin, wallahi kika taɓa jikin mahaifina sai na kashe ki a cikin gidan nan. Ai na fi shekara 18 a duniya. Hakan na nufin na isa ɗauri. Matsawa kusa da Sara yana ɗingishi tare da faɗin, kul Saratu. Kar in kuma jin kin sake furta irin wannan maganar. Ke ɗin yarinya albarka ce, ki batta. Duniya ta ishi kowa riga da wando. Wanda bai shigo ba ma jiransa take yi. Ki yi haƙuri kin ji, koma ɗaki. Idan kowa bai yarda da ke ba ni na yarda da ke ‘yata. Ke kuma, ki je Allah ya isa tsakanina da ke. Allah zai min sakayya Lami. Wani irin guda Lami ta tana faɗin, wallahi Allah ya isa ka babu inda za ta je sai dai ta koma kanka. Ai ni ce ma ya kamata ne maka Allah ya isa. Irin wannan ukuba da na sha a gidanka. Kafin Allah ya wanke ‘ya'ya mata shida ya bani. Dan ma dai guda ɗaya a cikinsa azzaluma ce mai irin halinka. Wacce ba ta son share min hawaye. Yanzu wannan akurkin kake tutiya da shi? Har kake kira gida? Lallai, bayan ba don taimakon da ‘ya'yan da kullum kake zagi kake kirarin zaka kore su sun taimaka ba. Sun yi ‘yan gyare-gyare a gidan, ai ba zai kalli ba ballantana har a kira shi gida. Ka dai ji kunya wallahi Nuhu, kuma ‘ya'yana babu inda za su je, zama a cikin gidan nan dole, idan ka ji ana daram dam, to ni da ‘ya'yana kenan a cikin gidan nan. Sai dai idan kai ne zaka fice ka ba mu waje dan billahi lazi na ci gida. ‘Ya'ya bakwai na haifar maka, ɗaya namiji, sai tsala-tsalan mata har shida. Ni ai wallahi har yau tsine wa soyayya nake yi, da har ta rufe min idanu ta jani da kyawuna na fuska da na jiki, amma na bige da auren fakiri irinka, wanda aka haife shi da baƙin fentin talauci. Nuhu ka fita harkata da ta ‘ya'yana tun kafin kai ka ƙara ko ta a raba tsakaninmu. Wani dogon tsaki Nuratu ta ja tare da faɗin, ni wallahi Lami har yanzu ban san me kike yi da tsohon nan ba da baki rabu da shi ba. Ke kanki da zaki ɗau wanka ki fara shafa mayuka masu gyara jiki, kina hawa laces masu tsada da atamfofi. Wallahi da wani maye mai kuɗin ne zai yi wub da ke. Ke ma ki je ki ci arziki ki bar arziki a inda yake. Dan wallahi ba wani tsufa kika yi ba. Kawai wahalar wannan tsohon ne mai da ke haka. Ta karasa magana tana hararan mahaifinta. Shi ko wani irin kukan bakin ciki ya fashe da shi, tare da dogara sandarsa ya juya ya koma ɗakinsa, wanda ba ƙaramin abu yake fito da shi ba. Ko alwala da sallah a ciki yake yi. Yana da bahon da yake alwala a ciki, sannan kuma akwai wani bokitin fenti ƙarami da yake yin fitsari ko ba haya a ciki, wanda Sara ce ke ɗawainiyar fitar da su tana zubar da abin da yake ciki tare da wankewa, sannan ta da masa da shi ta ajiye. Da sauri Sara ta bi bayansa ita ma tana kuka, tana kuma ba shi haƙuri. Lami kuwa harara ta bisa da shi tare da faɗin, munafukan banza da wofi. Kin ga yarinyar nan? Wallahi za a iya haɗa baki da ita a kashe mu, kuma zan yi maganinta. Tana gama faɗin hakan ta ji an banko gidan da ƙarfi an shigo da gudu, tare da afkawa ɗakinta. Da idanu da suka bi shi a tsorace, daidai lokacin da wani matashi shi ma ya faɗo gidan, ya tsaya tsakar gidan hannunsa riƙe da ƙatuwar adda yana huci. Gaba ɗaya suna ima suka koma bayan Lami a tsorace. Shi ko matashin ya ƙaraso har inda suke, fuska babu rahama tare da karta adda a ƙasa ya ce, na rantse da Ubangijin Yunusa da Musa, idan ba a fito min da wayar ƙanwata da ɗanki ya ƙwata yanzu ba, duk sai na sassare ku a cikin gidan nan. Ni da shekar ta san karne billahi lazi. Da Allah malama wale yake amso min wayata a hannun kafirin ɗanki, ko kuma yanzu nan lahira ta yi baƙo. Ya ƙarasa magana yana zaro wa Lami ido. Jikin Lami da ‘ya'yanta gaba ɗaya babu inda baya rawa, saboda kaf cikin garin babu wanda bai san na Liliyo ba. Ɗan daba ne sosai, wanda kisan mutum a wajensa kamar kashe kiyashi ne. Da sauri Lami ta juya za ta shiga ɗakinta don karɓo wayar. Sauran ‘ya'yan za su rufa mata baya daka masa wata uwar tsawa tare da faɗin, duk wata kafira da ta motsa a cikin ku sai na kashe ta anan. Gaba ɗaya suka ƙame ƙam kamar an dasa bishiya. Mintuna kaɗan sai ga Lami ta fito, hannunta ɗauke da iPhone 7 Plus. Ta miƙa wa na Liliyo har da ɗan duƙawa. Fusge waya yayi tare da nuna Lami da hannu sannan ya ce, ki jawa kafirin ɗanki kunne, wallahi ko da wasa na ƙara ganin sa ya gitta ta ƙofar gidanmu, to ga wasa ma sai ta yi miki wuyar gani. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice daga gidan. Na'ima ta saki dogon tsaki tare da faɗin, wannan ɗan iskan wata rana sai ya janyo mana abin da za a ƙona mu da ranmu a cikin gidan nan. Kullum fa sai kin bashi kuɗi, amma duk da haka sai ya fita ya je ya janyo mana magana. To gashi nan da yau ya ɗauko mana magana na Laliyo, har yana ikirarin zai kashe shi. Wallahi ki masa magana Lami, ya fita harka gidan jarababban ɗan daban nan. Tam. Kafin Lami ta yi magana Lukman, wanda ake kira da Lucky Boy, ya fito a fusace yana mai tsira mata hannu tare da faɗin, zan ci uwarki a gidan nan idan kika ƙara saka min baki a cikin al'amurana. Ke uban waye bai san ke tantiriyar karuwa bace, me 'ya'ya har biyu na shegu. Dan ma ɗayan ya faɗi ta hannun hagu, wato yana nufin ya mutu kenan. Da yanzu 'ya'yanki uku duk shegu. Wallahi kika ƙara saka min baki a cikin al'amurana sai na miki mugun duka a cikin gidan nan. ‘Yar iska taxi no garage. Kallon Salami ta yi a fusace tare da faɗin, kai, kai Lukman, Kai min shiru a wajen nan. Kar in kuma jin bakinka. Bayar ka bace? To ban so in ƙara jin wannan maganar. Ka shiga ɗaki, ina zuwa, akwai kuɗi da na ajiye maka. Juyawa Lucky Boy yana tafiya a bankare tare da faɗin: "Kar fa ki daɗe, kin san bana son jira." Lami kuma mai da dubanta ta zuwa kan Na'ima tare da faɗin: "Kin san dai ba hankali ne ya ishe shi ba ko? Ki riƙa fita harkarsa." Turo baki Na'ima ta tare da wucewa fu tana faɗin: "Ai ke Lami san ba kya son laifinsa. Kullum sai dai ki riƙa ɗiban kuɗi kina bashi, yana zuwa yana shaye-shaye da su." Lami bata ce komai ba, ta wuce ɗaki don bawa Lucky Boy 5,000 ɗin da ta yi masa alƙawari jiya. Sauran 'yan matan ta ma da suka shige ɗaki. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.